Alladhi tafahamuhu al-umam, abin da gaba ɗaya al'umma suke fahimta, ala ikhtilafi lughatiha, akan sabanin yaran su, wa awhamiha, da rudun su, min hazihi ru'ya, akan wannan kallo, ru'yatul muqabala, kallo ne wanda yake na mene? Na gani ga ka cur da cur, wal muwajaha, da face to face, allati takunu bainar ra'i wal mar'i, wanda yake kasancewa tsakanin mai kallo da abin da ake kallo, fiha masafa mahduda, a tsakaninka da abin da kake kallo da wanda abin da kake kallon sa akwai tafiya mai nisan gaske, gairu mufritatin fil bu'di fa tamtani'u ar-ru'ya, duk da nisanta amma kuma bata hana ayi kallon ba, wala fil qurbi fala tumkinu ar-ru'ya. Kazalika a kusa, idan da za ta kusanto wannan kallon, to zai kasance kallon kuma ba za ka iya ba, dan da za kusanto da rana ba ka saka kalle ta ba, ba zai yiwu ba. A idan ta fito irin ƙarfe 12 ma, in ka kalle ta, ai dole sai in ka ɗauke idanun kai ka jima kafin ka kalli abu da kyau. To ya kake ji inda babu mene, inda kusa da kai take? Malam ya ce la ta'qilu al-umam ghayra hada, fa imma an yarawhu subhanahu min tahtihim ta'ala Allahu aw min khalfihim. To in dai haka ne kuwa ya kasance, malam ya ce idan dai haka ne, rana ana kallanta daga nesa kuma a sama, ya ce to la ta'qilul umam ghayra hada. To haka ma mu al'umma gaba ɗayan su ba wanda hankalinsa yake tafiya kan cewa ba akan haka za a kalli Allah ba, cewa ba a sama da ga Allah ba. Wa imma an yarawhu subhanahu min tatihim, to zaka iya cewa ne za su kalli Allah ta kasan su? Wannan ya dace da hankali? A ce a Allah ta kasa za a kalle shi? Ya dace da hankali ba, gairu maqul wannan. Ta'ala Allah, ya ce Allah ya tsarkaka kan wannan, ya girmama. Aw min khalfihim, shin da ka ce za su kalli Allah ta bayan su ne? Zai dace da hankali ka ce ta baya za a ga Allah? Ya dace da hankali? Aw min amamihim, ka ce za su ga Allah a gaban su, ya dace da hankali? Aw an aymanihim, zai zo da ta daman su, ya dace da hankali? Aw an shama'ili, aw an wato ainihin shama'ilihim, ko kuma ta ina, ta hagunsu, ya dace da hankali? Aw min fawqihim, ko ta saman su. Yace wala budda man qasama min hadhihi al-aqsam in kanat ar-ru'ya haqqan. Yace dole ne fa duk wanda ya yadda da wannan kason cewa ba za a gan shi ta gefe ba, za a gan shi ta kasa ba, ba za a gan shi ta wato ainihin baya ba, to dole yadda sai dai ta sama, dole sai dai ta sama. In kanat ar-ru'ya haqqan, in dai kallon na gaskiya ne, wa kulluha batilun siwa ru'yatihim min fawqihim. Duk wannan abin kallon da kake kallo duk bacacce ne idan dai ba kallo ta sama ba, shine wanda zai dace da hankali. Kadai ne dace da hankali. Kama fi hadisi Jabir alladhi fi al-Musnad wa ghairihi, kama yadda ya zo a hadisin Jabir wanda yake cikin Musnad, ya ce baina ahlul jannati fi na'imihim, lokacin da ne kasance yan aljanna suna cikin ni'imar su, iz sata'a lahum nurun, sai wani haske ya bullo musu, farafa'u ru'usahum, sai su daga kawunansu, fa idhal jabbaru qad ashrafa alaihim min fawqihim, sai gashi Allah ne mabuwayi ya bayyana musu a sama da su kuma a kusa da su. Wakala sai ce ya ahlal janna salamun alaikum, ya ku yan aljanna, abincin Allah ya tabbata gare ku. Ka gani? Sun makara qaulahu, sai ya karanta maganan faɗin Allah maɗaukaki, salamun qaulan min rabbir rahim. Aminci ya tabbata ga maganan Ubangiji wanda yake wato ainihin mai rainon mutane kuma mai sadar da rahama zuwa ga mutane. Summa yatawara anhum, sa'an nan sai Allah madaukakin sarki ya nesa da su, wa tabqa rahmatuhu wa barakatuhu alaihim fi diyarihim, sai rahamarsa da albarkarsa sai kasance tare da su. Wala yatimmu inkarul fawqiyya illa bi inkarir ru'ya, babu wanda zai isa yayi inkari akan Allah baya sama face sai inkarin ganin Allah. Duk wanda ya inkarin ganin Allah kuma ya kare ta Qur'ani, shi kafiri ne. Saboda wujuhun yawma idhin nazira ila rabbiha, wujuhun yawma idhin nadira ila rabbiha nazira. Sadaka za a ga Allah ma ba a nan duniya ba, a nan duniya ba kai saka ga Allah ba. Duk wanda ya ce ya ga Allah ƙarya yake yi. Ba a ganin Allah a nan duniya.
An gane? Yasa Allah ya ce la tudrikul absar wa huwa yudrikul absar wa huwa al-latiful khabir. Wannan kenan. Wale ce wa hadha tarada al-jahmiyya aslahum wa sarrafu bidhalika wa rakibu an-nafayaini ma'an. Yace saboda haka ne yan jahmiya suka mance da asalinsu, suka bayyana wani abu wanda yake sabanin asalinsu na bid'arsu. Wa rakibu annafayaini ma'an, sai suka hau korewa guda biyu ma'an. Ahlus sunna suka gaskata abu biyu: Allah na sama kuma ana kallon sa. Su kuma suka kore Allah baya sama kuma ba za a gan shi ba. Wa aqarru bihi ma, suka tabbatar da wannan. Wasara man asbata ar-ru'ya wa nafa uluwi rabb, wato ainihin daidaiton duk. Wasara man asbata ru'ya, duk wanda ya tabbatar da ganin Allah, wa nafa uluwur rabb, ya kora kuma daukakan haula. Saboda haka dole ka yadda Allah na sama kafin ka yadda da ga Allah. Amma yan bid'a dillalan sharri da su ce Allah baya sama, amma kuma ka sako nan in mutum yayi fana'i a addinin dariqa, to kuma zai ga Allah. To ta ina ya gan shi? Zai ce yayi tajalli, yayi tajalli. Allah ya sauke, Allah ka tsare mana imanin mu. Malai ya ce la ilaha ula'i wa la ilaha ula, haka zai wayi gari bayi can bayi nan. Qala Ibn al-Qayyim, Ibn al-Qayyim rahimahullah yana fada, yana cewa ya qaumi wallahi la azimi la qawlina alfun tadullu alaihi bal alfani. Yake cewa wallahi ya ku mutane, ina muku rantsuwa da Allah, maganan cewa Allah na sama, wallahi akwai maganganu dalilai sama da guda 1000, kai ya ce ma 2000, dalilai sama da 2000, aqlan wa naqlan ma asarihil fitrati al'ula wa zawqi halawati al-imani. Yana cewa aqlan wa naqlan, a hankali da nassi, sannan kuma fidira na dan adam, halittar da Allah ya maka na tabbatar da wallahi Allah na sama. Ko mutum bai san Allah ba, in yazo mutuwa yaya ake yi? Ya idanu sai ke to ko da kurma bai san Allah ba, baya magana, ka ƙyale shi, in ya tashi ma gwada maka cewa abin da yake da gaske ne, haka zai maka. Fitrar saka Allah yi. Yace kullun yadullu bi annahu subhana fawqa as-sama'i mubayanul akwani. Allah madaukakin sarki, duk waɗannan abubuwan suna bayani akan cewa Allah yana sama. Subhanahu fawqa as-sama'i, yana sama, ya daidaita akan al'arshi. Wannan abu shi ke tantance shi tsakanin shi da sauran halittu gaba ɗaya. Allah yana sama. An gane wannan? Wannan kenan. Yace wa zakara fi nuniyya ziyada ala hadhihi anwa'i samaniya ashara ath-thamani asharata thamaniya anwa. Yace ya ambace ta a cikin nuniya, ya ƙara da wayannan guda bakwai, sai da suka zamto guda 18, nau'i daban-daban, dalilan da suke nuni akan Allah na sama. Wahiya wasfuhu ta'ala bizuhuri, siffanta Allah madaukakin sarki da bayyana, wasmu zahir, da kuma suna wanda yake mabayyani, wa wasfuhu bi annahu ta'ala, siffanta Allah da suna ya ɗaukaka, wannan yana gwada ma a ina yake, a saman yake, rafi daga daraja. Wa ijma'ir rusul, tattara manzanni da zai, wa ijma'i ahli ilmi, da ijma'in annabawa, da ijma'i na malamai mabuta ilimi da imani. Annahu law kana dhalika min an-naqa'isi, da ya kasance kasancewan Allah ba a sama yake ba naqasu ne, la naza anhu kama naza anil walad was sahiba, da sun tsarkake Allah kaman yadda ya tsarkaka bayi da mata, bayi da da. Wa bi as'ilatil ilzamiyya tadullu ala butlan qawlin nufat, saboda wannan tambaya wacce suka lizimta wa kansu, shi yasa maganan yan korewa Allah baya sama sai ta lalace. Dalilu siyaqatin nusus, da kuma nassosi da suka zo akan haka, wa bi nususil itiyan, da kuma nassin da ya zo da yake magana wato ainihin Allah zai zo, wal maji'i, wa jaa rabbuka wal malaku saffan saffa, wa ji'a yawma izin bi jahannam, da sauransu. So wannan duk suna nuni akan wannan, kuma a sama yake.
Saboda duk wannan dalilai ne masu ƙarfi akan haka. Allah ya datar da mu. Malaci fa hazi anwa, wayannan nau'uka min al-adilla as-sam'iyya, suna cikin dalilai wanda suke naji, al-muhkama, wanda suke na hukunci na kai tsaye. Iza basatta dalilin, idan ka baza dalilan su ɗaɗɗaya, da ka ga kusan dalilai 1000 ne ala uluwin rabbi, akan wanda suke nuni akan Allah ya ɗaukaka, ala khalqi, akan bayinsa, wasiwa'ihi ala arshi, da daidaitansa akan al'arshi. Fataraka al-jahamiyya dhalika kulluhu wa radduhu bil mutashabihi min qawlihi. Duk jahamiya suka yi watsi da wannan, sai suka mai da shi waya babin mutashabi yake. Suka ce wa huwa ma'akum aina ma kuntum, wai suka kawo magana cewa ai Allah ya ce yana tare da ku a duk inda kuke. Wa raddahu za'imuhum almutaakhir bi qawlihi, shugaban su wanda ya zo daga baya baya sai ya kawo ya ce faɗin Allah qul huwallahu ahad, Allah shi ɗayan ɗaya yake. Wa bi qawli laysa kamithlihi shay'un wa huwa samiul basir, cewa Allah laysa kamithlihi shay'un, babu wani abu da ke kama da shi, baya kuma kama da kowa, huwa sami'u, shine mai ji, albasir, wanda yake mai gani. Sai kore da wannan. Summa raddu tilkal anwa kulluha mutashabiha, sai suka mai da duk waɗannan nau'ukan a matsayin wai ayoyi ne mutashabi. Fasallatul mutashabi ala al-muhkam, sai suka daura al-mutashabi akan muhkam. Wa radduhu bi, suka mai da shi cikin sa. Summa raddul muhkam mutashabihan, suka mai da al-muhkam ya koma mutashabi kuma. Fataratan yatajuna bihi ala al-batil, wani lokaci su kawo hujja da shi akan bata. Fataratan yadfa'una bihi al-haqq, wani lokaci su tunkuɗa gaskiya da shi. Wa man lahu adna basira ya'lamu annahu, wato ainihin la shay'a fi nususi azhar wala abyan dilala min madmun hadhihi nusus. Amma duk wanda yake da fahimta da hankali zai fahimci cewa babu wani nassi a fili da yake bayyana cewa Allah na sama irin nasosin nan ba. A amintum man fis sama'i am amintum man fis sama'i wa huwa al-qahiru fawqa ibadihi. Duk wanda yana nuni akan cewa Allah na sama da ku. Ilaihi yas'adu al-kalimu at-tayyib wal amalu as-salihu yarfa'uhu. Duk wannan kace Allah ba sama yake ba, to wajen wa ake zuwa? Subhanallazi asra bi 'abdihi laylan min al-masjid al-haram ila al-masjid al-aqsa alladhi barakna hawlahu yarahu min ayatina. An gane duk wayannan, ar-rahmanu alal arshi stawa da sauransu. Sai ya ce babu shakka wannan duk mai hankali zai gane wannan. Wa idza kana mutashabiha, idan ya kasance wayannan ayoyi mutashabi ne, to fa shari'atu kulluha mutashabiha, to duk shari'a ba ta zama mutashabiha, ba a gane ta kenan, wanda ƙarya suke yi. Walaysa fiha shay'un muhkam, kuma babu wani abu wanda yake na hukunci wanda hukuncin sa yake fili kenan. Sai a ce a ta alula ma mutashabih ne. In dai haka ne, in dai ba a gane Allah a sama yake ba, to ya kamata su ce alula ma mutashabih ne, sallah ma mutashabih ne da aka ce kai raka huɗu, ba za ka gane ba. Kaga an kuma irin alƙidan mene Tijaniya, ba a gane komi. Yawa ya ce a falalan salatul fati kai baka isa ka gane ba, dai kawai kai abin da za ka yi. Muka ce mata shegiyar salati, sai su ce dan me? Da kuma a cikin Alfathur Rabbani akwai shehun da yana salatul fati fa yarsa ta faɗo daga ina? Daga saman bene, wallahi aka rasa rayuwarta saboda yana nan ko motsa bai ba. Kaga sanadin salatul fati an yi rasa rai cikakke, yarinya aka ta mutu daga gidan sama ta faɗo ta fashe fas Allah hira. Yana zaune yana ta gulima ugulika gulika fati fati, yana ta fati fati, yana ta ugulika ugulika. To da taron ugulika ugulika da rai wane ne kan gaba? To shi ne haka ta zama masifa wannan salati zama masifa wa al'umma. Allah ya sawake. Wannan kenan. Malaci wala zama hadha alqawl, wannan maganan sun lizimce shi luzuman la mahida anhu, lizimtuwa wanda bashi da iyaka, an taraka nas biduniha khairan lahum min inzaliha ilaihim. Malai ya ce kai barin ma mutane akan wannan maganan shefi alkhairi akan saukar da su akai. Fa innaha awhamatuhum wa afhamatuhum ghayr almurad wa waqatuhum fi i'tiqad albatil. Domin maganan ta sanya su a cikin wahami, ta sanya su cikin fahimtar ba da abin da ba Allah shi yake nufi ba, sai ta jefa su a cikin mummunar aqida bacacce. Sadaka ka kula, malami dan bid'a, ka kula wajen ɗaukan karatu a wajensa, ka san me kake yi. Lokacin da ne fesa maka guba ba za ka sani ba. Yawa, Allah ya sawake. Walam tubayyin lahum mal haqqu fi nafsihi, ta bayyana musu menene gaskiya ba a asalinsa. Bal ahilu fi ala ma yastakhrijunahu bi uqulihim wa afkarihim, Sai suka karkace zuwa ga abin da kawai hankalinsu yake cire musu da tunaninsu, wa maqayisihim, da kuma abin da suke aunawa. Wa nasallallahu musbitul qawl, wa tani musbitul qulub, tabaraka wa ta'ala an yusbita qulubana ala dini. Malai ce muna roƙon Allah ya tabbatar da mu, wanda mai tabbatar da zuciya. Allah ka tabbatar da mu akan shiriyarka da addininka. Wa ma ba'asa bihi rasuluhu min al-huda wa dinil haqq, da abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi na shiriya da kuma addinin gaskiya. Wala yaziga qulubana ba'da idh hadana innahu qaribun mujib. Ya Allah, kar ka karkatar da zuciyarmu bayan ka shiryar da mu, lalle kai makusanci ne mai karɓan addu'a. Saboda haka ya ƴan uwa, ƙwarai da gaske dole ne sai mun kula matuƙa sosai a babin aqida, sai mun fahimci Allah na sama, sai mun gane ɗaukakan sa akan komi. An gane wannan? Wannan shine dalilan da malam ya kawo. Malam ya ce saniyan, mas'ala ta biyu, dilalatul ijma', dalilai masu ƙarfi da suke gwada malamai sun yi ijma'i da annaba sun yi ijma'i da malamai gaba ɗaya akan Allah na sama. Duk wani wanda ya bayyana a yau ya ga mana Allah baya sama, zindiki ne. Kaji kenan. Naqala Ibn al-Qayyim rahimahullah, Ibn al-Qayyim ya naqalto ittifaq ahlul islam, ittifaqi gaba ɗaya na musulmai, ala isbati uluwullahi ta'ala, akan daukakan Allah maɗaukaki, ala arshihi, akan al'arshinsa, wa fawqiyatihi, kuma yana sama da mutane. Yau in ka fito ka fita a cikin wannan ijma'in, to da kai shan maka kanka. In jahili ne kai, mu ilmantar da kai. In ka sani kuma, ka zama zindiki. Wa naqala hikayatul ijma' an sittatin min akabir ulama'il islam. Ya hikaito nan ijma'in a wajen malamai mutum shida daga cikin malaman musulunci. Mutum na farko, bal qala al-imam Abu Sa'id Usman bin Sa'id ad-Darimi, Imam ad-Darimi rahimahullah, ya ce thamma ijma'un, ay hunaka ijma'un, akwai ijma'i min al-awwalina, tun daga malaman farko da annabawan farko, wal akhirina, zuwa ga na ƙarshe, al'alimaini minhum wa jahilai, malamai al'alimina minhum wal jahilin, malamai daga cikinsu da jahilai, anna kulla wahidin mada, wato ainihin ghaira iza istaghasa billahi ta'ala aw da'ahu aw sa'alahu madda yadayhi wa basarahu ila sama, cewa dukkanin wani da ka gani a cikin mutane, idan ya tashi neman agaji a wajen Allah, aw da'ahu, ko ya tashi kiran Allah, aw sa'alahu, ko ya tashi roƙon Allah, madda yadayhi, yakan daga hannunsa, wa basarahu, da ganinsa, ila sama'i, zuwa sama. To mawa yake yi? Me yasa lokacin da ka tashi addu'a baka yi haka ba? Me yasa ka yi haka? Oh, wanda yana gwada menene? Allah kake roƙa da yake sama. Shi yasa ko da a hadisin da yake nuni akan cewa inda wani zai je sato kuɗin gwamnati ya zo ya rushe masallacin ku yana gyara muku, ba shi da lada. Shine hadisin mai mene? Inna Allah ta'ala tayyibun la yaqbalu illa tayyiban. Ai summa zakarar rajul, annabi sai ambaci wani mutumi, yutilu safar, wanda ya ɗauko tsawon tafiya, ash'aza akbara, gashinsa a cikukuɗe ga ƙura, ya muddu yadaihi ila sama'i, ba ila al-ardi ba, ya muddu yadaihi ila sama'i, yana daga hannunsa zuwa sama yana cewa ya rabbi, ya rabbi. Me yasa bai yi ya muddu yadaihi ila al-ardi yana ce ya rabbi, ya rabbi ba? Ina fatan kun gane. Sai ce ya muddu yadaihi ila sama'i, yana daga hannunsa zuwa sama yana cewa ya rabbi, ya rabbi, ya Ubangiji na, ya Ubangiji na. Amma matsalar ɗaya shi ce shine wa mat'amuhu haramun, abincinsa haramun ne. Yana roƙon Allah ya biya masa buƙata, amma kuma yana cin haramun. Kai ne ka je kana roƙon Allah ya biya maka buƙata, amma kuma hanyar neman ka na haramun ne. Wa mashrabuhu haramun, abin shansa haramun ne. Wa malbasuhu haramun, tufafin da ke jikinsa haramun ne. In kana neman asalin Bayani akan miyagun 'yan siyasa, ɓarayin gwamnati na wannan lokacin, ka ɗauki hadisin nan. Mutum ɗaya EFCC tana neman kusan tiriliyan nawa a hannunsa, amma saboda baka da lissafi sai ya zo ya gina maka masallaci, sai ya zo ya gina maka gidan marayu. Ka masa wa'azi ya ɗauki kuɗin ya mayar cikin asusun gwamnati. Wannan shine maganar Allah. Ya mayar asusun gwamnati. Kar ka kuskura ya gina maka makaranta da wannan kuɗin. Kar ka kuskura ya gina maka masallaci da wannan kuɗin. Kar ka kuskura ya baka wannan kuɗin ka dura a cikin ka. Hakkin al'umma ne, gwamnati tana zargin sa ya ɗebi kuɗin ya mayar asusun gwamnati. Ina fata an gane. Wato wa malbasu huwa haramun, tufafinsa haramun ne. Annabi ya ce wa guziya bil haram, ya ginu da haramun, ya ginu da haramun, an gina jikinsa da haramun. Sai annabi ya ce fa anna yustajaba lahu, ta yaya za a amsa masa? Ta yaya za a amsa masa? Wai ta yaya kake tsammanin mawaki zai gina masallaci Allah ya karɓi addu'ansa? Ta ina? Ta yaya kake tsammanin dan ƙwallo zai je ya nemo kuɗi ya gina masallaci Allah ya karɓa? Ta yaya kake tsammanin dan fim, dan Kannywood, dan Bollywood, dan Hollywood ya je ya samo kuɗi ya zo ya gina masallaci Allah ya karɓa? Ta yaya kake wannan mafarkin? Manzo Allah la yadiku anil hawa. Ta yaya kake tsammanin barawon dan siyasa, barawo EFCC tana neman sa ya sha da kyar, ya zo ya gina maka masallaci, kai zamanin zai samu lada? Kar ka yaudari kanka, ka ji tsoron Allah kawai. Ka masa nasiha ya ɗauki kuɗin ya mayar asusun gwamnati in kuɗin sata ne. Ba wani mawaki da zai je nemo kuɗin waƙa ya gina maka masallaci da shi kuma yayi tsammanin anna yustajaba lahu. Ta ina Allah zai amsa masa? Allah mai tsarki ne, baya bukatan wani abu sai mai tsarki. A daina yaudaran ku, a daina yaudaran ku, a ga muku gaskiya kawai. Wannan shine gaskiyar magana. Yawa. Ta yaya kai kake tsammani zaka je ka kana sai da taba, kana sai da ice, kana sai da moringa ta shaye-shaye, ka je ka ya rarumo wannan kuɗin, ka zo ka ce kana aikin addini da shi, kuma fa anna yustajaba lahu, ta ina Allah zai amsa maka? Allah na tsoron ka ne? Allah na tsoron ka ne? Allah baya tsoron ka. Saboda haka ya ƴan uwa, duk wanda yake so yayi aikin da Allah zai karɓa, ka je ka nemo na halal, nemo halal. Ka je ka cuci mai gidanka, ka yi over estimate a kuɗin katako, ka yi over estimate a kuɗin rodi. In makanike ne kai, mota ko mashin ta ci 10,000, ka zo ka ce ta ci 30,000, 20 ɗin ka saka amini. Ka zo ka haɗa wayannan kuɗaɗen kayan renovating ɗin ɗakin tsohuwarka, kuma ka zo ka ce fa anna yustajaba lahu. Kai na Allah zai amsa maka? Kana azzalumi. Ka je ka ebo kuɗin al'umma. In kana GSM abin nan ne village, kana je kana sai da kana sana'an waya, wannan ya zo ka cuce shi, wannan ya zo ka daki hancinsa, har cewa ake wai an yi kanya, an niƙa ka, an zo an niƙa ka, ka je ka niƙa mutum malam, ka ci riban 30,000, ka zo ka saya wa uwarka sa maka. Ba kuɗin halal ba ne. Ka nemo kuɗin halal in kana so Allah ya karɓa. Saboda haka yayan uwa, daina yaudaran ku, a gaya muku gaskiya kawai. Duk wanda zai tashi ya tsaftace hanyar neman sa, ya je ya tsaftace. Wannan ita ce maganar gaskiya. Amma ka daina yaudaran kanka. Wallahi in baka ba malaman yan sari, wallahi malaman yan sari za su sarar da kai. Bari ga ma gaskiya. Aya zana ce maka, a ai ba a shiga tsakanin Allah da bawa. Annabi bai san ba a shiga tsakanin Allah da bawa ba ne ce ya faɗi wannan maganar fa annabi sajaba lahu. A annabi bai sani ba ne. To nahika kuma an malaman bid'a su sai su fito, ai akwai wata karuwa ta shayar da wani kare, ai ya zo ta shayar da shi da kwabashin ɗinta, Allah ya yafe mata. Okay, to kawo inda annabi ya ce tunda aka yafe mata ta ci gaba da karuwanci. Kawo. A ka kawo mana. A ina annabi ya ce da aka yafe mata ta ci gaba da karuwanci? Dai.